والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun littafin Allah mai daɗi. A cikin wannan rana ta Juma'a, 16 ga watan Ramadana, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan 4 a 2023 miladiya. Idan ba a mance ba, muna cikin tafsirin Alkur'ani a cikin Suratul Baqara, inda za mu tashi aya ta 148 daidai. A ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana, yake cewa wa likulli wijhatu huwa muwalliha fastabiqul khairat aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah yake cewa wa likulli wijhatu huwa muwalliha, duk a jihar da kuka kasance, ma'ana duk ta fuskar da kuka kasance, a duk inda kuke, to nan za ku kallo, nan za ku fuskanto, ma'ana ɗakin Allah kenan. Fastabiqul khairat, Allah ya ce ku yi rigange wajen gabatar da abubuwa na alkhairi. Aina ma takunu, a duk inda kuka kasance, ya ati bikumullahu jami'an, Allah subhanahu wata'ala zai zo da ku baki ɗaya. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, hakika Allah subhanahu wata'ala mai iko ne a bisa dukkan komai. To wannan bayani ya gabata, kamar yadda ma Allah yake gaya mana walikulli wijhatu, a nan gurin ana nufin duk inda ka kasance a duk faɗin duniya. Wasu malaman suka ce a'a, idan duk masallacin da kake a nan gurin, tafsirin Imam al-Qurtubi. Wasu malaman suka ce a'a, ana nufin a duk inda kake a ban ƙasa, ai kullin nan da aka ce, ma'ana duk inda kake a ban ƙasa, huwa muwalliha, ita zaka fuskanta, ɗakin Allah kenan, Ka'aba. To a nan gurin sai Allah ya ce fastabiqul khairat, ku yi rigangegeniya wajen gabatar da alkhairi. To a nan gurin sai Imam al-Qurtubi ya ce shi yana ganin abin da Allah subhanahu wataala yake nufi a nan ayil khairati, ma'anar alkhairai da yawa. Sai wasu malaman suka ce ai babiru ila ma amarakumullahu azza wa jalla, ku yi rigangege wajen abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce ku, min istiqbalil baitil harami, wajen fuskantar ɗakin Allah mai alfarma. Tunda an ce a fuskanci ɗakin Allah a duk inda ake, to a yi rigange rigange, ma'ana a kalli ɗakin Allah wajen lokacin yin sallah. To amma a nan gurin wasu malaman suka ce a'a, abin da ake nufi a nan gurin ai ana nufin a fuskanci wato ainihin wato a yi sallah, yin sallah a kan lokaci da yin sallah a kan kari shine ma'anar fastabiqul khairati a nan gurin. Amma malamai sai suka yi saɓani, sai suka ce abin da yasa ya zamanto ana nufin kallon alƙibla yana nuni zuwa ga siyaƙin wannan aya, tunda kaga ana magana ne akan kallon alƙibla. To sai malamai suka ce saboda wannan siyaƙin da ya zo na kallon alƙibla shine yake nuni zuwa ga cewar ana nufin a yi rigangege wajen kallon alƙibla. Wasu malaman suka ce a'a, wajen wato ainihin yin sallah akan lokaci da hukunce-hukuncenta, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu. To Allah yake faɗin wannan. Sannan bayan haka sai ya zamanto Allah su ta'ala yake mana nuni zuwa ga duk a inda muka kasance, Allah zai zo da mu yawmal qiyamatu, ranar alqiyama. Ya ati bikum Allahu jami'a, Allah su ta'ala zai zo da mu baki ɗaya ran alqiyama. Shi yasa Allah ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne a bisa dukkan komai, babu wani abu wanda ya gagara Allah ko zai gagara Allah, babu.
Duk komai da ka gani na cikin mulkin Ubangiji, na cikin ikonsa. Na'am.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa innahu lal-haqqu min rabbika wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah yake cewa wa min haisu kharajta, duk daga inda ka fito, fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, to ka fuskanci masallaci mai alfarma, ɗakin Allah Ka'aba kenan. Wa innahu lal-haqqu min rabbika, cewa shi gaskiya daga Ubangijinka take. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun ko amma ya'maluna, duka qira'a ta tabbata cewar duk wato ainihin abun da kasance kana aikatawa, Ubangiji ba marafkani ba ne ga abun da bayi suke aikatawa. Duk abun da muka aikata, Allah subhanahu ta'ala zai yi umarni ranar alkiyama a zo da shi. To wannan shine. To a dan haka ya zamanto yana da kyau mu tsaya mu lura wajen duk aikin da za mu aikata, ya zamanto ya zama wato ainihin aikin da bai fita daga cikin da'a da biyayya ga Ubangiji ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Na'am.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Na'am. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana faɗinsa, yake cewa wa min haisu karajata, duk daga inda muka fito. Malam yake cewa nan an yi takariri ne, an maimaita domin taukidi don tabbatarwa. Duk daga inda muka fito, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Allah ce duk daga inda ka fito, to ka fuskantar da kanka zuwa ga wato ainihin masallaci mai alfarma, shine Ka'aba. Wa haisu ma kuntum, duk a inda kuka kasance, fa wallu wujuhakum shatara, ku dai fuskantar da kayanku, ku fuskantar da fuskokinku zuwa masallaci mai alfarma. Li'alla yakuna lin-nasi alaikum hujjatun, domin kada ya kasance ga mutane akan ku hujja, su ne Yahudi da Nasara, domin sai su ɗauki wannan ya zamanto abin kafa hujja a kanku. Illal ladina zalamu, sai dai waɗanda suka zalunci kansu, minhum, daga cikinku, fala takhshawhum, kada ku ji tsoronsu. Allah ya ce wakhshawni, ku ji tsorona, in ji Allah. Wali utimma ni'imati alaikum, domin na cika ni'ima ta a gare ku, wala allakum tahtadun, ko kwa shiryu. To a nan gurin akwai maganganu na malamai, kamar yadda malamai suka yi bayani. Kamar yadda malamai suka yi bayani a nan, dama farkon ayar ya zama maimaici ne. Bayan maimaici da aka yi, da Allah su ta'ala yake cewa li'alla yakuna lin-nasi alaikum hujja illa alladhina zalamu minhum. To Imamu Mujahid yake cewa su ne mushrikan wato ainihin Makka. Sannan a wato hujjar da za su ke faɗa shine raja'atu qiblatana, ai ya gama kallon alƙiblar tasu, yanzu kuma ya da kan tamu. Ma'ana tunda ana kallon Baitul Maqdis, to sai suke cewa to ai yanzu shikenan ma ya daina kallon Ka'aba, ya dawo, ya daina kallon Baitul Maqdis, yanzu kuma ya dawo Ka'aban mu yake kalla. To wannan su za su faɗa haka. To sannan kuma malam ya kawo yake cewa to sai Allah madaukakin sarki ya kafa hujja a gare su, yake da faɗinsa tun a baya da muka ja, inda Allah yake cewa qul lillahi mashriqi wal maghrib, ka gaya musu cewar gabas da yamma duk na ga Ubangiji. Duk inda Ubangiji ya ga dama yayi umarni da a kalla, kalla za a yi sallah, kalla za a yi abauta masa. Ba ruwan da a ce wai yau ana kallon can, lalle lalle can za a ci gaba da kalla.
A duk inda Ubangiji ya yi umarni shine inda za a ci gaba da kalla. To wannan shine raddi zuwa ga su mushrikai. A wasu malaman suka ce ana so a yi raddi ne ga Yahudawa, tunda su an yi kwaɗayin za su musulunta, sai yasa ake kallon alƙiblarsu. To kuma yanzu sun ƙi musulunta. To tun a baya Allah subhanahu wataala ya gaya mana, ko ka ba alƙiblarsu ko ba ka ba alƙiblarsu ba, ba za su yi imani da kai ba. To wannan sai ya zamanto hujja ga cewar wato suke cewar tunda yanzu ya bar bin alƙiblar mu, mu ma ba za mu bauci Allah nasa ba. To wannan sai zamo raddi zuwa gare su, domin ya zaman cewar a ko su kalli alƙiblar manzon Allah ko ba su kalla ba, to duk inda dai mutum ya kalla, duk inda mutum abun da ya aikata da dukkanin abun da ya kudurce da dukkanin wani abu da yake nufin aikatawa, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa to su musulmai, ko ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ya zama hujja da su mushrikai za su riƙa a mazaunin abun faɗi akan musulmai. Kada su samu abun faɗi. To wannan shine Allah yake faɗan wannan, yake cewa illal ladhina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka kasance azzalumai daga cikin Yahudu da Nasara. Allah ya ce fala takhshawhum, kada ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsoro na, inji Allah subhanahu wataala. To dan ya zama a hujja ana sai zamanto Allah ya ce ku ji tsoro na, kada ku ji tsoron su. To bayan haka Allah yake gaya mana, yake cewa wali utimma ni'imati alaikum, mu cika ni'imar mu a gare ku, ma'ana mun cika ni'imar mu a gare ku, da ni'imar addinin musulunci, da ni'imar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ni'imar Qur'ani. Bayan haka sai zamanto abin da su mushrikai suke kudircewa ba su yi nasara ba. Na'am.
وما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا
Na'am.
ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗan wannan, kama arsalna fikum rasulan minkum, kamar yadda muka aiko da manzo a cikin ku, ma'ana zuwa gare ku, wa yuzakkikum, yana mai tsarkake ku, wa yu'allimu, ma'ana yana mai tsarkake ku daga barin bautar gumaka zuwa ga bautar Allah shi shi kadai, wa yu'allimukum alkitaba, yana mai sanar da ku ayil kitaba alquran, yana sanar da ku alqur'ani, wal hikimata, yana mai sanar da ku hikima, malamai suka ce shine hadisin sa, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, yana sanar da ku abin da ku kuka kasance ba ku sani ba. Domin su mushrikan Makka da su da Yahudawa da Larabawa, to a nan gurin ana magana cewar ba su san komai ba. To sai wasu malaman suka ce a'a, wannan adafi, wannan abun ya taƙaita ne zuwa kaɗai ga Larabawa, tunda su ne ba su da littafi, su ne ba su san komai ba. To sai wannan ayat ta taƙaita zuwa gare su cewar an turo shi cikin su kuma daga cikin su yake, kamar yadda Allah ya mana bayani, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. To bayan wannan malamai sun yi maganganu a cikin wannan, wanda tun a baya tafsirin wannan aya makamanciyar haka ya gabata. Na'am.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fadhkuruni, ku ambace ni, azkurkum, zan ambace ku, washkuruni, ku gode mini, wala takfirun, kada ku butulce mini. To a nan gurin akwai bayani mai tsayi a cikin abin da ya shafi wannan tafsirin aya, kamar yadda malamai suka ce ma'anar wannan aya shine fadhkuruni bida'a, ma'ana azkuruni bida'a, ku ambace ni da biyayya. Ma'ana azkurni a nan shine ai ku yi biyayya zuwa ga Allah. Azkurukum, Allah ya ce zan ambace ku, bisawabi, da tabbatar da lada a gare ku na bautar da kuka yi da biyayya zuwa gare ni, wal maghfira, da gafara a gare ku, saboda kun yi bauta, kun yi biyayya zuwa ga Allah. Su wannan shine faɗin a Sa'id bin Jubair. Sannan bayan haka akwai wani faɗin wanda Allah subhanahu wataala yake cewa Wanda ma da yake kawowa yake cewa azzikiru da'atullah, ma'anar zikiri shine biyayya ga Allah. Faman lam yuti'uhu falam yadhkuru, wanda duk bai bi shi ba to bai ambaci Allah ba. Wa in aksara tasbiha wa tahlila wal qira'atul qur'an, in dai mutum bai yi biyayya ga Allah ba, to komai yawanta tasbihin da yayi, da komai yawanta tahlilin da yayi, da komai yawanta takbiri da tilawar qur'ani, mutukar kana yin sako, wannan abu ba zai amfanar da kai komai ba. Shine ma'anar wannan gaba, ma'anar faskuruni azkurkum, ku ambaci Allah, Allah subhanahu wataala zai ambace ku, kamar yadda wannan malami ya kawo. Sannan an rawaici hadisi daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah yake cewa man ata Allah faqad zakara Allah, duk wanda yayi biyayya ga Allah to hakika ya ambaci Allah. Wa in aqalla salatuhu, koda sallarsa ta yi kasa, ma'ana ta taƙaita, wa sawmuhu, koda azuminsa ya taƙaita, wa sana'ihi lil khair, koda alkhairinsa ya taƙaita, bai da alkhairi da yawa. Wa man asalla, wanda kuma duk ya saba Allah, faqad nasiya Allah, hakika ya mance Allah. Wa in kasaratuhu salat, koda sallarsa ta yawaita, wa sawmuhu, da azuminsa, wa sana'ahu lil khair, koda alkhairinsa ya yawaita. To wannan dukkanin wanda wato waɗannan ɗin nan ɗinsa suka wato ainihin rinjayi, ya zamanto mai yawan tasbihi, mai yawan tahlili, mai yawan takbiri da zikiri da tilawar qur'ani, amma yana saban Allah, to wannan wato tsoron Allahnsa ya taƙaita, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya nuna mana a wani gurin. To don haka kamar yadda wannan kenan shine abin da ya zo kenan. So bayan haka Imamu Suddi yake cewa laisa min abdun, yake cewa a mutumin da ya shagaltu da ambaton Allah subhanahu wataala, amma bai ji a zuciyarsa yana ambaton Allah, sannan ba iya wato ainihin samun wani abu wanda zai bayyanar masa zuwa ga ya bayyana mutane cewar yana wato ainihin ambaton Allah, sai ke cewa ka gode ga Allah, saboda Allah madaukakin sarki ya zaɓe ka daga cikin wanda ya kare musu zuciyoyinsu zuwa ga yin abin da yake na nuna wasu ayyukansu idan sun yi don Allah. To wannan shine. Bayan haka malam ya kawo wannan faɗi, bayan ya kawo wannan faɗi ya kawo a faɗin Mu'azu bin Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa ma amalun Ibnu Adamu min amalin an jalahu min azabillahi min zikrillahi. Babu wani aiki da yake tseratar da ɗan adam daga fushin Allah, daga da azabar Allah, face kamar zikirin nan. Ma'ana wannan zikiri da ake yawaitawa na subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah wallahu akbar, waɗannan da za ka yi ta yawaitawa, to wannan sukan nesanta mutum daga azabar Allah. Allah ka nesanta. To sannan wani balaraban ƙauye ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa ya ma'aikin Allah, ka gaya mini abin da zai zamanto ba sai na dinga shan wahala ba, kuma zan taƙaita, zan samu lada mai tarin yawa a cikin abin da yake da musulunci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yazalu lisanuka rataban min zikrillahi azza wa jalla, ko an zikrillahi azza wa jalla. Yake gaya masa ya ce kada harshen ka ya gushe daga wato ainihin ɗanyantakar ambaton Allah subhanahu wataala. To kaga ambaton Allah abu ne wanda yake jawo tagomashi zuwa ga Allah subhanahu wataala, sannan kuma da shi ne bayan Allah suka samu darajar da suka samu a gurin Allah. Ma'ana a nan gurin idan ka ɗauki yin biyayya ga Allah na farko shine hanya ta farko zuwa ga ambaton Allah, domin kamar yadda muka faɗa a baya, wato saɓanka ga Allah da kuma yawaita ambaton Allahnka, wannan ya zama wato kura da fatar akuya. Idan ya zamanto ka yawaita sabo amma kuma zikirinka ya takaitu, wannan shi ma ya zama an yi ba a yi ba. Amma ya zamanto zikirinka da aikin da biyayyarka ga Ubangiji ya zamanto ya rinjayi komai, wannan shine abin da aka fi so a cikin addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.
To wannan kenan. Sannan kuma abun nufi a nan shine mutum ana so ya zamanto ya tabbatar wa da zuciyarsa kullum ambaton Allah. Kullum ka zamanto ka yawaita ambaton Allah ko da yaushe, ka zamanto cikin wazakirin Allah kasiran wazakirati, ma'ana dai ka zama zakiru, kai ta ambaton Allah ba adadi, kai ta ambaton Allah ba takaitawa, sai ka zamanto daga cikin bayin Allah da Allah ya ce su ne masu ambatansa safiya da rana da yamma koyaushe. Allah ka sanya mu a ciki. To wannan kenan faɗin Allah. To wasu malaman suka ce a'a, da Allah ya ce fazkuruni, ku ambace ni, ma'ana kai ta ambaton Allah, ka tuna Allah koyaushe, kada ka saba Allah, ya zama aikinka ya zama koyaushe ba ka da wani abu sai biyayya ga Allah. To wannan ya zamanto idan ka shiga bala'i, Allah ya ce to azkurkum, sai in ambace ku. Ma'anan ambace ku a nan, sai in fitar da ku daga bala'in da kuka shiga bayan kuna ambatona a baya. Kaga wannan ma'anar kenan. To sai zamanto Allah ya ce washkuruli, ku gode mu. Ma'ana bayan ya fitar da ku daga waccan hukumar da bala'i da kuncin rayuwa, sai ku gode wa Allah. Bayan kun gode masa, to Allah subhanahu wataala yake cewa wala takfirun, kada ku mutunci. Wannan shine ma'ana wacce wasu malaman tafsirin suka biya wannan aya, kuma shi ma yayi duk yadda ka ɗauka ma'anar ta fita. Allah ka sanya mu daga cikin zakirin Allah. To ma'ana a nan mu yawaita ambaton Allah subhanahu wataala. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ista'inu bis sabri, ku nemi taimakon haƙuri, ku nemi taimako a yi muku gamdakatar da haƙuri, wassala da yin sallah. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah subhanahu wataala na tare da masu haƙuri. Tafsirin wannan aya shi ma ya gabata a baya. Na'am.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشكرون.
To Allah subhanahu wataala yake cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un walakin la tash'urun. Allah yake cewa wala taqulu, kada ku ce, liman yuqtalu fi sabilillahi amwatu, ga waɗannan wanda aka kashe su a filin yaƙi, kada ku ce musu matattu ne. A Allah ya ce bal, bari, ahya'un, surayayyu ne, walakin la tash'urun, sai dai ku ba ku sani ba. Su mu'minai ba san haka ba, kafirai ba san haka ba. Ma'ana a nan gurin abin da ya faru kadiya ce. Ma'ana lokacin musulunci kafin yayi wato ƙarfi, wasu malaman suka ce bayan yaƙin Badar kenan, wato daga cikin mutanen Madina wanda suka dinga gaya 'yan uwansu kar ku yi imani, kar ku yi imani, kar ku je ku bi Muhammadu. To shikenan ana nan ana nan sai aka fita yaƙin Badar. To da aka kashe su a yaƙin Badar, sai suka dinga cewa ai gashi nan an je an kashe su a banza da gobe, to yanzu a gari ya waya sun zama matattu, ba abin da suka yi tsina na rayuwarsu. To sai Allah ya saukar da wannan aya kan cewar a daina cewa su matattu ne, a'a rayayyu ne a gurin Ubangiji. Ya zo da wannan adafin aya cikin suratu Ali Imran, inda Allah yake cewa wala tahsabanna alladhina qatalu aramma.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون.
To Allah subhanahu wataala yake cewa wala tahsabanna alladhina qatalu fi sabilillahi amwata, kada wala tahsabanna alladhina qatalu, kada ku yi tunanin waɗanda aka kashe fi sabilillahi a wajen ɗaukaka kalmar Allah amwatan, ku yi tunanin matattu ne. Allah ya ce bala haya'un, bari surayayyu ne, inda rabbihim yurzaqun, a gurin ubangijinsu masu arziki ne. Ma'ana za a yi musu gamdakatar da azurta su da wata ni'imomi da wasu wato ainihin abubuwa na ni'ima a cikin gidan aljanna. To kaga kenan duk sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan aya ce da take nuna cewa ba za ka kira su matattu ba.
Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata. Kada ka ba za ka taba faɗi ba. To idan ba za a faɗa sahabbai wannan ba, ina ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda dama hadisi ya tabbata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk lokacin da wani daga cikin al'umma bayi yayi salati zuwa gare ni, akwai mala'iku wanda suke as-sayyahin. In an ce as-sayyahin, wanda aka hore su kawai domin idan an yi salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su tafi zuwa gare shi su gaya masa cewa wani dan wani daga guri kaza ya yi maka salati a lokaci kaza. To kaga wannan su ne mala'ikatu sayyahin, mala'iku wanda aka wakilta wannan. Kullum kuma sai an yi wa manzon Allah salati, babu wata dakika ɗaya da za ta kifta ba a yi manzon Allah salati ba. To kaga ba za ka jingina kalmar mutuwa ga sayyidina Rasulullahi ba. Sannan idan ka dawo da baya, wannan ayar da muka ja, wala taqulu liman yuqtalu, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, ko kuma bal ahya'un walakin la tash'urun, cewar su ba sani ba, a gurin Ubangiji rayayyu ne. To kaga wannan akwai wato ainihin karatu a ciki wanda yake jami'a guda a cikin wannan aya. Na farko, kamar yadda musamman malaman Malikiya da kuma wasu daga cikin manya-manyan maluma da abin da ya ƙunshi malaman Ash'ariya sun tafi akan cewar al'anbiya'u laisa kasa'irun nas fi hayatihim wa fi mautihim ko wa ba'da mautihim. A cikin rayuwar annabawa ba daidai take da rayuwar mu gama gari ba, haka bayan wafatinsu ba daidai yake da mu gama gari ba. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Don haka wannan sai mu kiyaye da shi. Allah ya gargade mu da faɗin cewar waɗanda suka mutu a filin daga, cewar mu daina cewa matattu ba matattu ba ne, domin ayar malamai suka ce ba ta tsaya zuwa ga kan sahabbai kaɗai na lokacin ba, ko zuwa ga kaɗai 'yan lokacin, har zuwa yau wannan aya tana aiki. Duk mutumin da aka kashe shi a saboda Allah don ɗaukaka kalmar Allah, ya fi ƙarfin a kirawo shi da matacce, ya fi ƙarfi. Sai dai a kirawo shi da cewar a gurin Ubangiji rayayye ne, kuma yana karɓar ko yana tare da arzikin Ubangiji mai girma. Allah ya samu dace. Na'am.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshiris sabirin. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, ya ce da sannu za mu jarrabe ku min al-khawfi, na daga tsoro, ma'ana za mu bala'ance ku da tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali, da kuma tawayar wato ainihin dukiya, wal anfusi, da kuma wato ainihin rayuka, za a samu ana ta mutuwa, wasamarati, da 'ya'yan itatuwa, wa Bashir sabirin. Amma Allah ya ce a yi wa masu haƙuri bishara, a yi musu bishara. To a nan gurin, kamar yadda malamai suka ce, Allah da ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, za mu jarrabe ku da wani abu wanda yake na daga tsoro, wal ju'i wa naqsin min al-ma'ana min al-khawfi a nan ay khawful aduwi, wato ainihin tsoron magauta. Allah zai sanya muku tsoron magauta, ma'ana tsoron waɗanda suke maƙiyanku. Kuma hakan tana faruwa, wanda a yanzu aka ga musulmai suna bala'in tsoron farar fata, musamman suna tsoron Yahudawa, sharrin Yahudawa da sharrin Nasara. To wannan kenan. Bayan haka kuma Allah subhanahu wata'ala, wannan kuma shine faɗin Ibn Abbas. Amma kuma Imamu Shafi'i yake cewa huwa khawfullahi azza wajal, ma'ana a nan gurin ba tsoron abokan gaba ba, tsoron Allah subhanahu wata'ala shine faɗin Imamu Shafi'i. Sannan walju'i, da abin da yake na yunwa, ya'ani wato muja'ati bil juduri, ma'ana tsananin yunwa. Ga abincin, amma kuma za ka ga da kaci sai ka ƙara jin yunwa. Saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala ya cire albarkarsa, ma'ana abincin ya zama gashi barkatai, amma sai tsada kuma sai rashin albarka. To wannan shine ma'anar. Sannan kuma Ibn Abbas yake cewa, wannan faɗin Ibn Abbas kenan. Imamu Shafi'i yake cewa a'a, abin da ake nufi da ju'i a nan shine ju'un fi shahar Ramadan, ma'anar yunwa cikin watan Ramadan, shine faɗin Imamu Shafi'i. Sannan da Allah ya ce wa naqsun min al-amwal, Allah madaukakin sarki zai jarrabe ku da wato ainihin tawayar arziki, kamar yadda ake a kwanaki ko wannan shekarar. Allah ka takaita mana, Allah ka yi mana magani. Shine kamar da damuna, in ka lura da yanayin yadda ambaliyar ruwa ta cin amfanin gona, Allah ya tsare, Allah ya takaita. Sannan kuma da gobarori da ake a manyan kasuwanni, zaka lura da wannan shi ma tawaya ce ta arziki. Allah ka mai musu da alkhairi, Allah ka takaita mana. To wannan kaga kenan ya zo cikin faɗin Allah subhanahu wataala wa naqasin min al-amwal bi sababi al-ishtighal bil qatl al-kuffar. Wa a nan gurin Ibn Abbas yake cewa ai za a jarrabe ku ne da tawayar arziki saboda wato shagaltuwa da yaƙin da kafirai. Wasu malaman suka ce a saboda shagaltuwa da zunubin. Wasu malaman suka ce a kawai dan Allah subhanahu wata'ala ya jarrabi imanin, tun da ganin damar Allah ne ya jarrabe ka, kana da imani ko baka da imani. Bal ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana da cewar waɗanda aka fi jarraba daga cikin bayi su ne muminai. Afa hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna, haka Allah ya ce ko ohum la yuftanu. Shin yanzu kawai kun ce kun yi imani shikenan ba za a jarrabe ku ba? Sannan cikin suratu Tauba inda Allah yake cewa, inda Allah yake faɗan cewar ba za a jarrabe ku ba marratan aw marratayn fi kulli amin marratan aw marratayn. Allah ya ce shin ba za a jarrabe ku ba sau ɗaya ko sau biyu a shekara? To kaga wannan duk yana cikin faɗin Allah subhanahu wataala. Sannan wani faɗin Allah madaukakin sarki a cikin tafsirin malam yake cewa yana daga cikin abin da Imam Shafi yake cewa ai bin zakatil mafaruda, za ta zamanto arzikinku ya takaita saboda yawan fitar da zakka, inji Imam Shafi. To sannan Ibn Abbas wal anfusi, da kuma yawan mace-mace. Ibn Abbas yake cewa bil qatli wal mautu fil jihadi, ai yawan yaki zai sanya muku mace-mace, yau an fita yaki, gobe an je yaki an gwamza, wannan sai ya ja muku mace-mace. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce ya'ani bil maradi, ana nufin za a samu rashe-rashe da wato ainihin yawan rashin lafiya. Zaka ji haka kawai wani ma zai faɗi ya mutu, wani kuma daga zazzaɓi, wani kuma ba ma zazzaɓin. Wannan Allah madaukakin sarki yanda ya ga dama. Kuma ita mutuwa, ko kana zaune ko kana tafa ko kana tsaye, idan ajali ya zo sai ka tafi, da lafiya ko ba lafiya, in ajali ya zo sai an tafi. Idan ko ajali bai ba, ko kana bakin kura ajalinka bai ba, ba za ka mutu ba. Sai dai ita Allah ya kawo sanadin da ita in nata ajalin ne ma ya zo sai ta mutu, amma in naka yana nan to ajalinka biyo ba za ka mutu ba. To wannan shine faɗin Imamu Shafi'i a cikin abin da ya shafi wal anfusi. To a bayan haka kuma a cikin wasamarati, ma'ana da 'ya'yan itatuwa, za a ta samun tawaya na 'ya'yan itatuwa. Sai ya kawo yake cewa haƙuri kuma yana faruwa ne tun a matakin farko. Idan mutum bai haƙuri a matakin farko ba, to wannan haƙurin nasa bai da amfani, haƙurin nasa bai tsinana masa komai ba. Wannan shine abin da ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata rana ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wucewa ta makabarta, sai ya tadda wata mace, wata tsohuwa, tana ta kuka, jikanta ya mutu, tana ta kuka. Sai manzon Allah ya ce mata ta yi haƙuri. Sai wannan tsohuwa ta kama faɗa, tana dan kai baka san abin da ya same ni ba, inda kai ne zaka ce a yi haƙuri. Shikenan sai da manzon Allah ya tafi, sai ake ce mata ke wannan fa shine fa Annabi Muhammad, shine manzon Allah. Sai hankalin ta ya tashi, sai ta tafi zuwa gidan manzon Allah, ta je ta same shi, ya Rasulullahi kai haƙuri, ban san kai ba ne. Sai manzon Allah yake ce mata as-sabru innama sabaru inda sadamatul ula, ai haƙuri ana yin sa ne tun a karan farko. Idan mutum bai haƙuri tun a karan farko ba, to wannan ya zamanto masa mara amfani. Eh, shine ake cewa kowa ya tuba dan wuya ba lada. To ma'ana a nan gurin haƙurin shine lamba ɗayan abin da idan abu ya same ka sai ka yi haƙuri. To bayan haka kuma wato abin da yake na haƙuri a cikin wato biyayya ga Allah, Mutum sai ya haƙuri, domin tsananin biyayya ga Allah tsananin haƙuri ne. Sannan saɓan Allah sai an yi haƙuri wajen tsananin yadda mutum zai saɓa ma Allah, shi ma sai an yi haƙuri. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi wa masu haƙuri bishara, suna da rabo mai girma a ranar alkiyama, wanda rabon nan na masu haƙuri, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, za a saka makantawa masu haƙuri sakamakon ladansu ba tare da kididdiga ba. Allah ya samu dace. Na.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Na.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ula'ika alaihim salawatun min rabbihim, ko kuma allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah yake cewa allazina idza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda idan musiba ta same su, qalu sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, zuwa gare shi za mu koma. Alladhina ulaika alaihim, to waɗancananka su ne waɗanda suke salawatun min rabbihim, wato salatin Allah zuwa gare su, wa rahama, da kuma rahama. Ma'anar salati a nan ai sana'ul hasana wal maghfira, ma'ana gafarar Ubangiji a gare su. Ulaika humul muhtadun, kuma waɗancananka su ne shiryayyu. To a nan gurin hadisi ya tabbata da wato alladhina idza asabatuhum musibatun, idan musiba ta same su, qalu sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a nan gurin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tabbata a daidai lokacin da wato ainihin ya koyar da Ummu Salama wato wannan gaba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ɗaya daga cikin sahabbansa Abu Salama sai ya yi wafati. Mana bayan wafatinsa sai ma'aikin Allah salama ya samu labari, hankalin Ummu Salama ya tashi. Bayan tashinsa shikenan sai wato ainihin ta aiko gurin manzon Allah ta gaya masa. To sai manzon Allah ya bata wannan, ya ce a je a gaya mata take yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fil musibati wa akalifni khairan minha. To shikenan tana ta yawaitawa, tana ta yawaitawa. To kuma a dai wannan a duk duniya babu wani wanda ya kai manzan Allah alkhairi, tunda ta ce khairan minha, a canza mata, a musanya mata daga wanda yake shine mafi alkhairi, daga Abu Salama. Sai ku Allah subhanahu wataala ya kadarta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ikidabarta, ma'ana ya nemi aurenta. Shikenan kuma da ya je nemi aurenta, Ummu Salama sai ta amince. Bayan ta amince kuma sai ta zama matarsa. To kaga wannan ya zamanto cewar ashe idan mutum ya shiga cikin wani hali na kunci da hali na matsatsi da hali na wato matsi, to ana so ya yawaita wannan addu'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fil musibati wa akhlifni khairan minha. Saboda faɗin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma wannan aya, Allah ya ce su ne waɗanda in musiba ta same su suke faɗin wannan, ma'ana suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a bisa wannan ya zamanto cewar a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan hadisi da ya gabata na Ummu Salama, to sai ya zamanto ta samu babban rabo, ta samu wani girma da matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cewar duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabi bawa da wato ɗaukan masa wani masoyinsa, a ce kamar ɗanka ya mutu, to Allah zai wakilto mala'iku su zo su duba. Allah ya ce ku je ku yi duba ku ga wannan bawan menene a zuciyarsa. Idan suka zo suka gani sai su koma su ce ya Allah, ba komai ba ne a zuciyarsa face tawakkuli zuwa gare ka da dogaro zuwa gare ka da kuma abun da yake na fawwala lamari zuwa gare ka. Sai Allah ya ce ku koma ku ga me yake faɗi. Da sun zo sai su ga yana cewa ya sallama lamarinsa zuwa ga Allah. To sai su koma su gaya wa Allah. Sai Allah ya ce to wannan A gina masa gida a aljanna. Sannan kuma gidan nan da za a gina masa a sanya masa suna Baitul Hamdi, ma'ana gidan godiya. To wannan saboda godiyar da bawa zai zuwa ga ubangijinsa. To don haka mu kasance masu yawaita godiya zuwa ga Allah. To bayan haka hadisi ya dai ƙara tabbata daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Duk lokacin da Allah ya maka wannan yana jarraba ka ne, jarrabawa ce. Idan ka ci jarrabawa ka dace, idan baka ci jarrabawa ba akasin haka, Allah ka tsare mu. To bayan haka malai ke cewa ulaika alaihim salawatun min rabbihim, wannan su ne wato ainihin suke da rahma daga ubangijinsu da gafara. Malai ke cewa ni'imun min Allah azza wa jalla, ni'ima daga Ubangiji mai girma da ɗaukaka, ala sabirina, zuwa ga wato ainihin masu haƙuri, almustarji'ina, masu komar da lamarinsu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa salatullahi ala ibadihi, da Allah ya ce wa salawatun min rabbihi, ma'ana salatin Allah ga bayinsa, afuhu wa rahmatu, ma'ana afuwarsa da rahamarsa, wa barakatuhu da albarkarsa, wa tashrifihi iyahu fid dunya wal akhirah, da kuma ɗaukaka lamarin wannan bayi zuwa ga a cikin duniya da lahira, zuwa ga matsayi wanda yake babban matsayi. Sannan bayan haka idan ka kalli kenan kalmar salati tana komuwa zuwa ga ma'anoni daban-daban, kamar yadda ka ɗau kalmar as-sala hiya du'a, ma'ana an ce as-sala kalmar tana ma'anar addu'a kenan. To a nan gurin malamai suke sai suka ce kamar yadda idan da manzon Allah ya ce idan kai masa salati ɗaya ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, to Allah zai maka 10. Allah idan yayi maka 10, to da sigar da zai maka shine yi maka afuwa da gafara da rama da wato ainihin yi maka tsira da wato ainihin da gamdakatar zuwa ga dacewa ga rahamarsa. Allah subhanahu wataala ya samu dace. To bayan haka kuma kamar yadda Abu Zujaj yake cewa salatun min Allah azza wa jalla ghufranun wa sana'ul hasana, ma'ana salatin Allah ga bayi shine wato ainihin gafarori da kuma yabo kyawawa. Na'am.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
Na'am.
فمن حج البيت أو ائتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Na'am.
ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja al-baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tadawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Allah ya ce inna safa wal marwata. To a nan gurin malamai sai suka ce abin da dalilin faruwar wannan saboda hadisin da ya zo cikin wato littafin Imam al-Bukhari, ingantaccen littafinsa, dalili shine daga wato abun da ya faru, wato Asim bin Sulaiman ya ce na tambayi wato Anas dan Maliku akan abin da ya shafi dutsen Safa da Marwa, sai yake cewa da ni kunna min amrul jahiliya, mun kasance a cikin al'amarin lokacin jahiliya, annahuma min amrul jahiliya, muna wato ainihin abunda muke gabatarwa a jahiliya, muna yin wato ainihin Safa da Marwa, wato muna yin wato kai komo. Falamma kana al-islamu amsakna anhuma, amma da musulunci ya zo sai muka daidai. Fa anzalallahu azza wa jalla inna safa wal marwata min sha'airillahi. To ana nan da muka daina sai Allah ya saukar da ayan nan ta inna safa wal marwata min sha'airillahi. To idan kuma ba wannan ba, hadisin da ya zo a cikin hadisin Imamu Turmuzi wanda ya zo daga Urwata yake cewa hakika na tambayi Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ya ce shin mutum idan wato mutum ya hukuncin mutumin da bai ya je aikin haji ko umara amma bai yi wato bai yi Safa da Marwa ba? To sai take cewa da shi kai can wannan maganar taka, bi isa ma qultu ya Ibnu ukuti, tun ga wannan maganar da ka faɗa ya kai dan uwana, dan dan uwana, dafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa dafa almuslimuna, manzan Allah da yi dawafin, musulmai su yi dawafin, wa inna ma kana min ahlil minnata at-taghiyatu allati yastamilu la yadufuna. Kana so ka zama ko mu zama daga cikin al'umman nan, mutanen nan wanda ba sa yin dawafi?
Haka kake so mu zama? Sai take masa inkari. Sannan malamai sai suka ce to wannan sai aka saukar da wannan aya. Wani bayanin ya ƙara tabbata a cikin wato abin da yake hadisi na kan cewar abin da ya sa sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dalili a nan shine sun daina yin ɗawafi saboda abin da ya faru. Dalilin ku abin da ya faru shine a kan dutsen wato ainihin Safa akwai wani gunki wanda ake kira da suna Isfa. Sannan akan dutsen Marwa akwai wani gunki wanda ake kira da suna Na'ilata. To shikenan, saboda jin tsoron su wato farkon musulunci kar su je su ke wato yin dawafin ya zama sun yi shirka saboda kasantuwar wannan gumaka, tunda wannan gumaka sun kasance ana bauta musu lokacin jahiliya. To sai suka ji tsoron kada su je su yi wato bauta ya zamanto sun yi shirka. Wata ruwayar kuma ta nuna a'a, aljanu ne akan waɗannan duwatsu. To komai dai bayani ya gabata, to amma dai sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya yake cewa inna safa, haƙiƙa dutsen Safa, wal marwata, da dutsen Marwa, min sha'airin lahi, yana daga cikin shari'o'in Ubangiji inda za a je a yi bauta. Eh, faman hajjal baita, wanda duk ya ziyarci wannan ɗaki ya aikin haji a wita mara ko ya umara, fala junaha alaihi an yadawwafa bihima, babu laifi a gare shi yake yi wayi wannan, yake kai ya komo a tsakanin wato wannan Safa, ya je Safa ya je Marwa. Shi sa a nan malamai sun fitar da hukunci cewar me hukuncin mutumin da ya je fara da Marwa. Malamai suka ce to sa'ayin sa ba, dole sai ya zo ya fara daga Safa kamar yadda Allah ya fara inna safa wal marwata. To bayan haka malamai sai suka ce mutumin da ya mance bai yi wato ainihin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba fa, wasu malaman suka ce aikinsa ya ɓaci, wasu suka ce a'a, kawai abin da zai yi wato ainihin yanka ne, shine kawai hukuncinsa. Allah yake cewa fala junaha alaihi an yadawwafa bihima, babu laifi a gare shi yayi sa'ayi tsakaninsu. Eh, to malamai sai suka ce a nan gurin wannan da Allah ya ce fala junaha alaihi an yadawwafa bihima, ma'ana tabbaci ne da wajibi sai kayi wannan wato ainihin sa'ayi din. Wa man tadawwa khairan, wanda dai yayi tadawwi, ma'ana yayi ziyada na wani aiki na nafila, khairan na alkhairi, to ya zama to alkhairi a gare shi. Fa inna Allaha shakirun alim, Allah madaukakin sarki mai godiya ne kuma masani ne ga aikin bayi, ga dukkanin halolin bayi. To wannan shine abin da ya zo a cikin tafsirin wannan aya na inna safa wal marwata min sha'airillahi. Ba mu je wannan guri ba, Allah ka kawo dalili da za mu je, Allah ka kawo sanadi mu je wannan guri mai albarka, mu je mu yi sa'ayi, mu yi safa, mu je mu ga Marwa, mu je mu ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu je mu yi dawafi, mu gewaye Ka'aba. Allah ka kawo sanadi, Allah ka kawo sanadi, Allah ka kawo sanadi. Za mu dakata a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure na da ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, muna roƙonka Allah subhanahu wataala ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka karɓi ibadunmu. اللهم بارك لنا في هذا الشهر، اللهم بارك لنا في هذا الشهر يا ذو الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم ببركة الصلاة عليه اجعلنا بالصلاة عليه من الفائزين، وعلى حوله من الواردين الشاربين، وبسنته وطاعته من العاملين، ولا تول بيننا وبينه يوم القيامة يا رب العالمين. واغفر لنا